Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 54. Da farko bayan ta tashi, idon ta ya jawur saboda kukan da ta sha. Cikin ƙarfin hali ta wanka, ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi. Paracetamol ta balla ta sha saboda ciwon da kanta ke mata. Buɗe ɗakin ce ta fito, inda ta samu Arman yana ba yaran shi abinci a falo. Duk kallon ta suka yi, musamman Arman. Cikin tausaya ce, "Sorry, sorry cutie, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana zama tare da kawar da kai. Twins ne suka tashi suka je suka hau kanta tare suka ce, "Barka da safiya cutie mom, ya jiki?" "Barkan ku dai, jiki da sauƙi," ta faɗa tana shafa kansu. Ya ce ta mara ce ta ce, "Ki yi haƙuri, ba za mu sake ba." Murmushi ya ce musu. Arman ne ya taso ya ce, "To mu je ki breakfast." Kawai da kai ce tana shan magani ta ce, "Na koshi." "Amma dai kin san baki ci komai ba tun jiya, bana son irin haka cutie, ki to mu je ki ci abinci. Ko dan abin da ke cikin ki," ya faɗa cike da kulawa. Kamar mai jira ta fara hawaye cikin fushin da bata taɓa yi mashi irinsa ba. Ta jiyo ta ce, "Na ce na koshi, ba zan ci ba," ta faɗa tana miƙewa tana kuka ta hanyar bedroom. Taku biyu ta yi za ta yi na uku ya ce, "Kiya ƙara taku ɗayan ban yafe miki ba." Tak ta tsaya bata jiyo ba, bata yi gaba ba. Ajiyar zuciya sake tare da cewa, "Dawo ki zauna mu yi magana." Ba musu ta janyo ƙafafuwanta tana hawaye. Ta dawo ta zauna. Matsawayen da take cikin damuwa ce, "Me haka cutie? Wannan ai sabon salo ne kika samu wanda ba ki da shi. Fushi kike da ni? Mene miki?" Kuka ta fashe da shi tare da fada a cikin tana kuka ta ce, "Yaya, na faɗa maka mami nake son gani. Ka taimaka min ka kai ni wajen ta, dan Allah, na haɗa ka da Allah." Sosai ya sanya cikin sigar lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri cutie. Idan kika haihu yanzu ba ki ga yadda kike ba, ba fa karamar tafiya ba ce daga nan zuwa Naija." Cikin kuka ta ce, "Yaya, don soyayya ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kai ni yanzu. Ba na jin komai, ba abin da ke damuna. Ni dai ka kai ni na ganta." "To shikenan, ki bar kuka, insha Allah zan kai ki, shikenan ko?" Ɗagowa ta yi fuskar ta zaɓe zaɓe da hawaye ta ce, "Da gaske?" Murmushi ya mata ya ce, "Yi mana cutie. Jibi insha Allah sai mu tafi." Cike da farin ciki ya ta rungume ta ce, "Na gode sosai mijina." Murmushi ya yi sosai, ta ji farin ciki wanda har ta kakara jibin ta yi. Ko da Arman ya kira momi ya faɗa mata cewa ta yi, "Allah ka su lafiya." Ara kotun ranar ta fara shiri da haɗe kayanta da na twins. Kayanta kala biyar kawai ta zuba a akwati. Sauran duk na twins ne da kuma na bebin da suka fara sayayya. Twins ma sai murna suke za su je Naija. Washe gari Arman ya bata wayar ta da ya amshe ta haɗe mata kashedin. Wani abu ya ƙara faruwa. Ba ita ba ƙara waya, ba ƙara riƙe waya. Cikin farin ciki ta ce, "Insha Allah ba abin da zai ƙara faruwa." Yana bata tana buɗewa WhatsApp ta ga voice ɗin mutanenta da ƙawayenta da suka haɗu saboda twins. Sai boys suke mata lafiya. Ɗaya bayan ɗaya ta shiga ta dinga maida musu da alhamdulillah. Rahama ce ta kira ta. Murmushi yara ce ta ɗauka ta ce, "Mun siya kike?" Cike da murna Rama ta ce, "Haba dota, sai kuma muka ji ki shiru. Wallahi kar ki ga yadda na damu, kusan wata nawa an riga an saba. Sai na ji ki shiru, ga wayar ki ba ta shiga, kullum sai na kira. Yanzu ma ina gwada na fita shiga." Murmushi yara ce ta ce, "Ya haƙuri mai mam, wallahi matsala aka samu ranar nan da na kira ku. Wallahi kwana a gaba dan da kwana a gaba ne. Su twins ne suka gamu da tsautsayi." Dan ta gaya mata ta ce, "To daɗin su da ya gano ina ɗora su shine ya ɓata account ɗin, sannan ya amshe waya, sai yanzu ya maido min. Har ma na haƙura, ban yi zato ba, ni ma na yi kewarki." Cikin damuwa Rama ta ce, "Subhanallah, ai ba mu san abin da ke faruwa ba. Allah ya tsare gaba ya kare. Gaskiya gwara da aka lalata account ɗin. Mutane ba gaskiya. Ina twins? Na san yanzu an girma." Murmushi yara ce ta ce, "Bari na haɗa ki da su." Daga inda take ta ƙwala musu kira, da gudu suka rugo. Na ce ta ce, "Cutie, me?" Zaurar da su ce ta ce, "Ga antinku za ku gaisa." Sannan ta fara karawa Nihal wayar. Nan suka gaisa. Dariya Rahama ce ta ce, "Lafiya kalau ta kwarata, ashe kun yi baki."
To ya gida da momi? Tana lafiya, ta faɗa. Tana shirin yarwa da Airawa ta maza ta amshe tana rara don ita ba Arman bace da za su yi mata asara. Nela ta ƙara a kunne wayar. Bayan sun gama gaisa ta ce, to ku tashi ku je ku yi wasa. Ta cikin wayar Rama ta ce, kai jiyan da yaran nan suka yi baki, gaskiya an jima ba a haɗu ba. Kila ma yanzu har an yi musu gani ko? Dariya Aira ce ta ce, zagaya musu gobe ba za mu shigo ƙasar. Cikin farin ciki Rama ta ce, da gaske? Ki ce muna da manyan baki. Ina za ku sauka? Kano ina sa ran insha Allah. Allah ya kai mu insha Allah ku. Ko baki zo ba ni zan zo na ga yarana. Har yanzu dai ban ga hoton ki ba. Bari in mun haɗu mu gane juna. Murmushi yara ce tare da tura mata hoton ta mai kyau ta WhatsApp. Ta ce, yau dai kin ganni mamsi. Sosai Rama ta mamakin yarinya ce ma Aira ashe. Boys ta ce, wow daughter, amma fa kin haɗu ba ƙarya. Dole twins yi kyau duk da na ga ba kamar ki suke ba. Amma fa ba mai cewa kina da aure, bari yara ce kina da Sunela. Murmushi kawai Aira ta yi ta tura mata sticker ta dariya. Ita ma tambayar ta hoton da ta turo mata. Sannan ta ganta ita ma kyakkyawa ce, masha Allah ga wayewa. Za ta irin 21 ɗin nan. Boys Aira ta tura mata ce, kai ashe dai mun sun ta ba wasa. Ba wasa wajen kyau, insha Allah gobe da mun yi so zan kira ki da layin ƙasar tamu. Ƙawarta Zainab ta kira da Abuja, ita ma sosai ta ji ta shiru. Kamar yadda ta Rama bayani haka ta mata. Dama suna da hotunan juna don ita kaɗai Aira ce da take da hotonta. Ita ma don ta yarda da nutsuwarta ne. Ita ma budurwa ce wayiya nan ko ta shiga murna akan Aira idan ta zo ita ma za ta zo ta ganta da twins. Nan ta mata message ta WhatsApp. Nan ta koma message na WhatsApp din na jajanta ne da aka tura mata voice. Na amma ne ta canja murya ta mata bayani domin kar ta gane ta. Sosai amma ta damu da kiranta a waya. Bayan sun gaisa ta ce, wayyo Allah, Allah ya ƙara kiyaye gaba, kar ki ga yadda na damu sosai. Wata da watanni ba a tare. Murmushi yara ce ta ce, kar ki damu sister, insha Allah kin kusa gani na har twins ɗinki. Cike da zakuwa amma ta ce, da gaske, da gaske, da gaske nake miki, ba zolaya ba. Washe gari nan suka nufi airport. Aira sosai ta kyau cikin fim ɗin a baya mai mugun tsada. Fuskar nan ta ba komai sai asalin kyan da Allah ya mata, ga cikin ta da ya turo. Sai ya ƙara mata kyau. Jakarta na rataye a hannunta, Arman ke riƙe da ƙaramin akwatin su yana ja. Twins ko wasa kawai suke suna tsalle haka har aka fara kiraye-kiraye. Na suna suka shiga, ba ɓata lokaci jirgin su ya daga zuwa Nigeria, wanda Aira jinta take cike da farin ciki. Twins ko a jirgin ma wasan su kawai suke suna harkar gaban su. Haka mutane suke kula su domin kuwa mutane ne masu shiga rai. Ƙarfe 1 ta musu a Najeriya. Kasancewar asubanci suka yi ko da suka fito daga jirgin, Aira jinta take cikin farin ciki mara misaltuwa. Sai kuma fargaba na haɗuwarta da Abba ya fara da mata sosai, gabanta ya faɗi. Kasancewa a Lagos suka fara sauka, hakan ya sa sai da suka hau wani jirgin tukunna suka isa Kano. Wajen ƙarfe 3 suna Kano. Sosai gaban Aira ya tsananta faɗuwa, haka nan ta fusge. Direba Arman ya kirawo. Ya kawo mishi mota, twins sai tsalle suke suna murna za su ga momi. Gaban Aira na tsananta faɗuwa, ta kalla Arman ta ce, ya ina muka nufa? Gida cutie, mu je ki huta tukunna. Ƙasa ta da kanta. Kai tsaye gidan Arman da ke GRA suka nufa. Bayan sun yi wanka sun huta, twins ne suka damu Arman da cewa a kai mu mu ga momi. Lallashin su ya ce, ku yi haƙuri ku bari sai gobe. Tuburewa suka yi, hakan ya sa ya kira momi. Wayar ta a kashe, bata ma san da zuwan su ba. Kallon su ya ce, kun ga wayar ta a kashe, ku kwanta ku huta. Wanda ya riga barci shi zan fara kaiwa wajenta. Cikin sauri suka haye kan kujera tare da rintsa ido wai bacci za su yi. Dariya Aira ta yi kasa kasa ta ce, ai gwara da kai mana maganin su. Nan da nan ko baccin gaske ya kwashe su a lokacin ana isha'i.
Aira sallah ce bayan ta cicciɓi twins ta kai su ɗaki kan gado ta kwantar da su. Ta tofa musu addu'a, ita ma ta kwanta. Nan da nan baccin gajiya kwashe su. Arman ko da ya dawo ya same su gado ɗaya da ya musu tare da wucewa ɗaya bedroom ɗin. Ya kwana. Washe gari wajen 12 na rana Aira ta shirya ita da twins ɗinta sosai ta yi musu gari cikin 'yan kanti. Riga da wando da suka karɓe su. Hula ta sa musu a kan sai gashin kansu da aka yi musu fakin. Ita ma shirya ce cikin doguwar riga ta ɗora hijab ɗinta mai hannu har ƙasa. Sosai hijabin ya mata kyau. A harabar gidan suka tsaya, Arman ya fito da mota suka shiga. Kallon ta ya ce, "Ina muka nufa, Maman twins?" Gabanta na faruwa ta ce, "Mu fara zuwa gidan Anta Aisha." To, ya faɗa tare da kama hanyar gidan Aisha don bai manta ba. Suna isa suka furfuto da twins, kallon ta ya ce, "Zan shiga gari. Sai uku zan zo na ɗauke ku." Gyaɗa mishi kai ta yi a sanye tare da kama twins ɗin da ke shirin nufa wani wajen. Kwankwasa gidan ta fara, minti 3 ta ga an buɗe. Kallon mamaki Aisha ta dinga binta da shi, ji take kama a mafarki. Ita ma Aira kallon 'yar uwar ta ta tsaya yi. Ware idanuwa Aisha ce ta ce, "Sista, ke ce?" Murmushi Aira ce ta ce, "Ni ce." Rungume juna suka yi tare sai kuma suka sanya kuka. Aisha ta ce, "Aira, ina kika tafi kika bar mu da kewa tsawon shekaru 3.5?" Kasa magana ta yi sai kuka da take. Janye jikinta Aisha ce tare da kallon cikin jikin Aira. Ware idanuwa ce ta ce, "Sista, ciki fa?" Ba ta rufe baki ba ta ga twins suna kallon su. Janyo su ce tana mamaki ta ce, "Tare kuke?" Gyaɗa mata kai ta yi ɗaukar ɗaya Aisha ta tare da kama hannun Nela ta ce, "To mu shiga ciki. Labarin nan sai an zauna, kin sanya na a duhu da yawa." Murmushin ƙarfin hali Aira ta yi suka shiga ciki, a falo suka tarar da mijinta. Gaishe shi Aira ta yi amsa mata cike da mamaki. Bayan sun zauna, Aisha ta kawo musu abin taɓawa. Twins ko tuni suka kama wasan su a wajen dining har suna shirin yi wa Aisha barna. Tashi mijin Aisha ya bar gidan don ya bar su sake. Kallon Aira ce tare da kama hannunta ta ce, "Sista, yaran waye? Ba ni labarin abin da ya faru." Goge hawayenta Aira ta tare da ba Aisha labarin komai da ya faru tun daga rayuwar gidanta ta Alhaji Yusuf har zuwa aurensu da Arman da yaransu, sannan sharrin da aka yi musu. Ta mata rantsuwa kan ba su taɓa aikata alfasha ita da Arman ba. Aisha na kuka ta rungume uwarta ta ce, "Allah sarki, wallahi na tausaya miki, Abba mahaifinmu ne amma bai miki adalci ba. Abba yana tsananta abu da yawa, fushin shi yana yawa, yanzu kin ga ba bincike ba komai, ashe haka abin ya faru." Aina na kuka ce, "Sista, dan Allah faɗa min gaskiya, bayan tafiya ta Abba da Mami ba su tsine min ba?" Goge hawayen ta Aisha ta ce, "Ba su tsine miki ba sista, amma Abba ya ce ya cire ki a jerin yaran shi." Nan ta bawa Aira labarin komai da ya faru har rashin lafiyar da Mami ta dinga yi a dalilin ta. Sosai Aira ke kuka ta ce, "Na shiga uku ne Hajara. Ya zan yi da rayuwata? Wallahi na yi da nama, yanzu kenan Abba ya cire ni a yaran shi, sannan ya raba ku da ni." Girgiza mata ka Aisha ta tana hawaye ta ce, "Sista, faɗar shi ta ya raba mu ba shi ke nuna za mu rabu da ke ba. Muna tare da ke har gobe, ke yar uwanmu ce. Babu yanda za mu yi da ke, sannan ko da a ce zargin da aka yi miki gaskiya ne, ba za mu rabu da ke ba, bare sharri ne. Jibi da ikon Allah, jibi da ikon Allah har da rabon yara har biyu ga na uku." Sosai Aisha ta shiga lallashin Aira har ta samu ta daina kuka, suka shiga hirar yaushe gamo. Waiwaye Aira ta dinga yi ko za ta ga yaran Aisha, amma shiru. Kasa daurewa ta ce, "Sista, ina yaran, ko suna makaranta?" Murmushi Aisha ce ta ce, "Ba ni da yara ko ɗaya har yanzu sista. Ga ki ƙanwata ta uku har da yara biyu, ga na ukun, kin ga ikon Allah ko?" Sosai Aira ta ji tausayin yar uwarta ta cewa ta, "Allah ya baki ke ma mai amfani." "Amin," Aisha ta faɗa. Rugowa ne ta wajen Aira tare da hayewa kanta tana ɓoyewa ta ce, "Cutie, kin ga Lela za ta doke ni ko?" Kallon Lela da ta biyo ta da wayar ta da Aisha ce sai wuce take tana hawaye. Aira ta ce, "Nela, ba na son zalunci, yar uwar taki zaki doka har kuma da waya?" Ta faɗa cike da tsawa tare da amshe ta da wutar ki ban waje sarkin fada. Kuka ne za ta fashe da shi tare da durƙusha ta fara birgima. Aisha ce ta saurin ɗaukar ta tana dariya, wai Aira ce da raba yara faɗa.
Kallon Aira ce ta ce, ke kuma haka ake rabon faɗa? Sai ki ji mai kai mata kafin ki sasanta. Turo baki Yara ce ta ce, Allah anti, faɗa ne da ita don ta ga ta fi ta ƙarfi. Ita kuma sarkin tsokana. Ta faɗa tana dungurewa Nihal kai da ta lafiya jikinta. Dariya Aisha ce tana lallaɓa Nila har ta samu ta shiru. Ashe yaran ki ne Aira, amma ta ruɗe a kansu. Kaji yan soyayya, yaran kuma cutie suke ce miki. Dariya Aira ce ta ce, ai har yanzu bata sani ba ce, sai ta gama kwatsam. Amma anti, kina ganin na je gida ba matsala? Ajiyar zuciya Aisha ta sauke ta ce, ba zan ce ki je ko kar ki je ba sister, amma za ki iya zuwa. Ki dai je a ɓoye, kar a ya ganki da farko. Yana mata kai Aira ta yi, ta amince da shawarar tata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.